Danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Babu shakka wannan mutum mutumin banza ne. Mutumin banza ne.
Mamaki. Wani malamin nan Abba Hotoro wai ya ce malam ya mutu wai mushe. To kai Abba Hotoro, ka taba ganin mutum ya mutu mushe? Kai kana musulmi, kai kutumar ubanka ma malam.
Ubangiji Allah tsine ma wannan malamin albarka, Allah tona ma zuri'ar zuri'ar su albarka, Allah kuma ya wulaƙanta zuri'ar su.
Tofa turƙashi lamarin da ya sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwar babban shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ƙasar Najeriya ta bar baya da ƙura, yayin da wasu da sunan malinta ke ci gaba da cin mutunci da kuma cin zarafi ga shi kansa Sheikh Dahiru Usman Bauchin bayan rasuwarsa, kamar yadda lamarin yake kasancewa. Sai dai a ɓangare guda 'yan bindiga ma ba a bar su a baya ba, sun fito suna mai da martani ga waɗanda suke cin mutunci da kuma cin zarafin shi kansa Malam Ɗahir Usman Bauchin bayan rasuwarsa. Kamar yadda muka sani, ire-iren su Baffa Hotoro sun fito sun ƙalubalanci mutuwar tasa tare da wasu bayanai wanda dai bai kyauta a ce malamai suna furta irin waɗannan maganganu ba a cikin faɗin wa'azantarwa da kuma karantarwa, domin tabbas akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan karantarwa, kamar yadda dai muke ɗauke da wasu bayanai a yanzu haka cikin wannan kafa ta mai albarka. Hakika muna roƙon Ubangiji mai kowa mai komai da ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce a koda yaushe, ya ba mu ikon binta, ya kuma ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata, ya kuma tsaye da mu akan turba madaidaiciya, ya kuma sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, ga dai halin da ake ciki, sai a yi sauraro lafiya.
Dahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin banza ne. Mutumin banza ne.
Mamaki. Wani malamin nan Abba Hotoro wai ya ce malam ya mutu wai mushe. To kai Abba Hotoro, ka taba ganin mutum ya mutu mushe? Kai kana musulmi, kai kutumar ubanka ma malam. Abba Hotoro, ka hotara uwarka wutsiya a wajen, tunda kai dan iska ne, banzan malami, jahili, jaki, ka zunduma uwarka wutsiya. Kai zaka bada aljanna? Ubanka ne zai bada aljanna, Abba? Ubanka ne zai bada aljanna, Abba Hotoro? Kai har ka ce wai mutum ya mushi mushi, kai taron baban ka tura muna hoton babanka da ya mutu don kutumar ubanka. Da babanka ya mutu ka tura muna hotonsa ya yake. Banza, jahilin jaki. Ka taba ganin wani malaman Yoruba suna zagin yan uwansu? Ka taba ganin malaman ya Ibo wanda suke malamai, ka taba ganin suna zagin uwansu? A Saudiya kaga suna zagin mutane? Senegal da sauran ƙasashen nan duka kaga suna zagin malamai? Ku kawai banzan mutane da kun ga wannan zagi wannan, wannan zagi wannan, kuma ku ne malamai, kuma kuna ƙara haddasa muna fitina. ‘Yan banza, maimakon ku yi wa Allah ya kawo muna zaman lafiya a ƙasa, Allah ya kare mu, abin da kowa ya mutu Allah ya ji kansa, ya riga ya mutu shi kuma ya ga mutane. Kai in ka mutu sai mu ga wanda za su zo, sai mu ga mutane nawa ne za su zo su yi maka abun nan. Tunda babanka yake raba aljanna, ka hana shi aljanna. Dan iska kai, kutumar ubanka ma malam Abba Hotoro, kaji dan iska kawai, banza, wawa, jaki. Kai malami ka yi karatu hakan nan, ku ke haddasa muna wannan fitinan duka arewa. Maimakon ku haɗa kan mutane, sai dai ku dinga zage-zage, kuna warware mu. Kuma mu ne muke shan wahala arewa, mu ne bamu da hanya, mu ne bamu da wuta, mu ne bamu da industry, saboda ku 'yan bala'i kawai kun dinga wani wahala. Ubanka yake bada aljanna? Jahili kawai, ka ce wai mushe, ubanka ne ya mutu mushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Allah ya ji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga Annabi Adamu kawowa har yau. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Kuma ina ta'aziyya ga ƴaƴan marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamta mai. Ka san mutane kowane da irin haƙidar shi. Mutum da zaran aka ce ma shi yana da wata haƙidar shi ta daban, sai ya ce wancan kahiri ne, wancan ɗan wuta ne. To Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan aljanna. Kar ka ga mutum shi don ba haƙidar ku ɗaya ba, ko shi ga wata sana'a shi da yake yi, kamar mu wa'inda ake ce ma bandits bandits, a ce mana ɗan wuta. To Allah kaɗai dai ya san ɗan wuta a gaskiyan magana, ko ba gaskiya ba? Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta. Kuma shi wanda yake cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi babban malami kamar wannan wanda aka ce mai shi ɗan wuta ne, to wannan waye ma ya rage a duniyan nan wanda ba zai ce ma ɗan wuta ba? To Ubangiji Allah tsine mai albarka. Wannan malamin ba malamin ƙwarai ba ne, kuma ba malami ba ne mai jawo hankula ne don su bi hanya ta ƙwarai. To wannan wanda ƙara halakar da jama'a ne. Kuma duk wanda zai fasta ni ko ya ɗora bidiyo na ya yi wasu ‘yan maganganu a kaina, kan a yi an yi da yawa a kaina. Saboda haka Ubangiji Allah tsine ma wannan malamin albarka, Allah tona ma zuri'ar zuri'arsu albarka, Allah kuma ya wulaƙanta zuri'arsu. Ubangiji ya Allah, ina roƙonka, yanda ya ɓata wannan babban malamin, Ubangiji ya Rabbi ya Allah, ina roƙonka, Ubangiji Allah shi tsine ma wannan bawan Allah albarka, Allah tona mai asiri daga nan duniya har gidan lahira, kamar yanda yake son ya tozarta wani ko ya tona ma wani asiri wanda Allah ya rufa ma asiri. Kuma duk bawan da Allah ya rufa ma asiri, asirin shi ya riga da ya ruhu, ba wani mahalukin da ya isa ya tona mai asiri. Kai ma ka sani za ka mutu, zan mutu, kowa zai mutu, mutuwan ma za ta mutu. Saboda haka za ka je ka isko abun da ka shuka. Ina ma kowa da kowa ɗan uwa musulmi wa'inda suke jimamin wannan rasuwai ta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ina ma kowa da kowa ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamta mai. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu.
To Allah ya kyauta, Allah ya ji ƙan shehin malamin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ɗaya daga cikin manyan jigajigan malaman ɗariƙar Tijjaniya a faɗin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, cece kuce ne dai da kuma gutsiri tsoma bayan da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchin ya rasu a faɗin Najeriya ta kai ta komo, 'yan Izala na mai da wasu martani, 'yan bindiga ma sun mai da martani, haka su ma 'yan ɗariƙar ba a basu a baya ba, domin su ma sun yi wasu maganganu akan malaman Izala yayin da aka ce sun rasu, sun mutu, sun yi wafati, musamman ma mutuwar babban malamin Izala Sheikh Idris, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Bayan rasuwarsa, malaman ɗariƙa da dama sun fito sun yi zantuka marasa daɗi akan wannan bawan Allah. Haka zalika a yanzu haka shi ma bayan rasuwar wannan bawan Allah Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wasu daga cikin malaman Izala su ma sun fito sun maida martani, sun faɗi maganganu marasa daɗin ji, marasa daɗin gani, wai da sunan ilimi. Hakika wannan bai kyautu ba, wannan ba sunna ba ce tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin duk me inkarin bin sunna bai kyautu ya fito yana wannan zage-zage ba da kuma faɗin munanan kalamai akan musulmi wanda ya rasu. Domin hakika malamai da dama dai sun bayyana irin yadda al'amarin zai kasance bayan da musulmi ya mutu, sun kawo a cikin littattafansu da dama. Mu ba malamai ba ne, amma dai tabbas akwai yadda musulunci ya tanada ga duk wani bawa da ya rasu. Ya kamata mutane mu mai da hankali domin komawa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin bin turbar da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu, ba irin wannan zage-zage da cin mutunci ba wanda ba inda zai kai mu. Kuma mutuwa ɗaya ce. Ɗahiru, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da irin su Dr. Idris Lokacin su yayi kuma sun rasu, mu kuma tamu ba mu san aya za ta zo ba. A haƙiƙanin gaskiya, ya kamata mu gane gaskiya, mu kuma bi gaskiya, mu ajiye son zuciya, mu ɗauko abin da ya dace a lokacin da ya dace tun kafin lokaci ya ƙure. Haƙiƙa dai maganganu da Sheikh Baffa Hotoro sun tada hazo, sun jawo ana ta mayan masa da martani kala-kala, har da ma 'yan bindiga daga ciki da kuma wasu daga cikin malamai su ma na zage-zage, kamar yadda dai muka wallafa muku, kamar yadda muka wallafa muku a cikin wannan kafa ta mai albarka, ba don komai ba sai don al'umma mu fahimci inda aka dosa, mu kuma tsaya tsayin daka domin ganin mun bi gaskiya a koda yaushe, mu kuma mun yi wa junanmu adalci. Duk da bambancin aƙida, bai kamata mu tsaya muna yi wa junanmu cin karan mahaukaciya ba. Ya kamata mai karatun ta nutsu. Ɗariƙa daban, Izala daban, amma dai dubatu ake na musulunci. Don haka mutuwa ita ma daban take, kuma tana wuyan kowa, ba wanda isa ya tsallake mata. Haƙiƙa na amfani da wannan dama wajen neman gafara a gurin Ubangiji mai kowa mai komai da ya gafarta mana zunubanmu, ya kuma ji ƙan shehin malamin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, tare da ɗaya daga cikin shehun nan malaman da har aka jawo ake mai da martani bayan rasuwarsa, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, da ma dukkan malamanmu, iyayenmu, 'yan uwanmu da dukkan wanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Allah ka kansu, Allah ka gafarta musu, mu ma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Masu sauraro, da wannan zan so in ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan kafa ta mai.